لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara saduwanmu a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma a nan anguwan Pompomari Bypass don ci gaba da karatun littafin Al-Arba'un an-Nawawiyya, wanda mawallafinsa al-Imam Al-Hafiz Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi ad-Dimashqi ash-Shafi'i rahimahullahu ya wallafa. Muna cikin hadisin wato Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, hadisi na 34. Hadisi na 34, hadisin da al-muallif rahimahullahu yake cewa: an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ta'ala قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Muna kan wannan hadisin a karatunmu da ya gabata, ba mu gama ba, wato ba mu gama bayanan da muke so mu wato koro ba, sai lokaci yayi. Hadisin nan, saboda kila wanda ba su wato bibiyi karatun da ya wuce ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga wani abin ki, ru'ya basariya ilmiya, wato gani na ido, gani na ilimi ake nufi. Duk wanda ya ga abin ki, abin saban Allah, falyughayyirhu bi yadihi, ya gusar da wannan abin da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, wanda kuma bai iya gusar da, ba shi da ikon gusar da wannan munkari da hannunsa, to ya gusar da harcensa wajen yi wa wannan mutumin nasiha. Fa in lam yastati, idan kuma hakan ma bai samu ba, bai iya ba, fa bi qalbihi, to ya gusar da wannan abin, ya ki wannan abin da zuciyarsa. Wa dhalika adhafu al-iman, wannan shine mafi raunin imani, saboda wanda ba zai iya gusar da mummunan abu ba, ba zai iya kin mummunan abu da zuciyarsa ba, to wannan mutumin ba shi da imani. Shi yasa a wani riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: walaysa wara'a zalika habbata khardalin min iman. Wato ki da zuciya ɗin nan shine mafi rauni, mafi ƙasa na imani, shine mataki mafi ƙasa. Wanda ba zai iya gusar da barna ba, ba zai iya kin barna da zuciyarsa ba in yaga ana aikatawa, wannan mutumin ba shi da imani ko da daidai da ƙwayar khardal. Muka ce shi al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, yin wa'azi, hani daga mummuna da kuma umarta da kyakkyawan abu, yana da matakai. A karatun da ya wuce mun fara bayani akan maratibul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ko kuma maratibul munkar alladhi yunkiruhu al mar'u, wato matakai na munkari, abubuwa haramtattu, abubuwa na ƙi wanda mutum zai gusar, yana da matakai. Kuma wannan matakan zai sha bamban wajen ƙarfinsu, wato shi wannan munkarin zai sha bamban wajen ƙarfin shi da kuma rauninsa. Wani abun, wani saɓon yana da girma, wani saɓon kuma bai kai wani girma ba. Saboda haka wani saɓo zai iya zama shirka, zuwa wajen boka da sunan alangoro, zuwa wajen wasu mutane wanda za su gindaya maka sharuɗa zuwa wajen wato mai sihiri, ko kuma yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da kishiya da sauran abubuwa na munkari. Misali, wasu munkarai za su iya zama shirka, wasu kuma za su iya zama kaba'ira, wasu za su iya zama saga'ira. So, saboda wannan shi munkari martabobinsa, darajojinsa, wato wani ya fi wani girma. Saboda wannan, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika Sayyidina Mu'az radiyallahu anhu zuwa garin Yaman. Sai Annabi ya ce wa Mu'az kafin ya je garin Yaman, yana mai yi masa nasiha, yana mai masa wasiya, Annabi ya ce masa, ya kai Mu'azu, zaka je ka samu mutane ahlul kitab, Yahudu da Nasara a garin Yaman. Idan ka je ka same su, to ka kira su zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ka kira su, farko abin da za ka yi shine ka kira su zuwa ga yadda cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Kun ga farkon abin da Sayyidina Mu'az zai yi inkari na munkari daga gare su su mutan Yaman shine barin shirka, shine mafi girman munkari. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inhum ata'uka, idan suka maka biyayya akan wannan, suka yadda cewa Allah kadai shine abin bauta kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne, sai ka sanar da su cewa Allah subhanahu wataala ya farlanta musu sallah lokuta biyar cikin yini da dare. Kun ga bayan mutum ya yadda da Allah, ya yi imani, ya shigo musulunci, ya bar mafi girman munkari shine kafirci, abu na biyu da za a masa umarni ya aikata shine me? Sallah. Kamar yadda hadisin Sayyidina Mu'az radiyallahu anhu ya nuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake masa wasiya kafin ya fita ya nufi garin Yaman. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Mu'azu dan Jabal, idan suka yi maka biyayya suka fara sallah lokaci biyar, to ka sanar da su cewa anna Allah farada alaihim sadaqa, Allah subhanahu wataala ya farlanta musu zakka. Bayan suna sallah, abu na biyu shine zakka. Tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Za a karɓi zakkan nan daga mawadatansu a bawa matalautansu. Fa inhum ata'uka, idan suka bika suka yi maka biyayya lidhalika akan ba da zakka, to kasancewa ya kai Mu'az, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, a hirɗinka kada ka karɓi dukiyoyinsu masu daraja, dabbobi masu daraja, ka ce sam sai su za su bayar zakka. Kada ka ce dole sai ka karɓi dukiyoyinsu masu daraja. Sannan kuma ka guji, ka kiyayi addu'an wanda aka zalunta, saboda addu'an wanda aka zalunta babu hijabi tsakaninsa da Ubangijinsa subhanahu wata'ala. Yana ɗaga hannu, Allah subhanahu wata'ala zai ansa. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya ce, ya Ubangiji, ni an gallabe ni, ni an zalunce ni, ya Allah ka taimaka min. Sai Allah ya taimaka mishi. Allah ya ce muka buɗe ƙofofin sammai, sai suka fara saukar da ruwa. Fafatahna abwabas sama'i bima'in munhamir, al-munhamir al-munsab al-mutadaffiq, ruwa da yawa wanda yake bin juna a haɗe da juna, wanda ake zubo da shi daga sama da umarnin Allah subhanahu wataala. Wa fajjarna al-arda uyunan, kuma Allah ya ce muka buɗe ƙasa, idanuwar ruwa daga ƙasa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ruwan sama da na ƙasa suka haɗu bisa wani al'amari da Allah ya riga ya ƙaddara, Allah ya riga ya so faruwarsa, na halaka kafirai da tufana. Kun ga anan Allah ya ansa addu'an Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam take, saboda an zalunce shi, ana izgili, suna masa izgili, suna cewa ya kai Nuhu, da kai annabi ne, yau ka zo ka zama kafinta ne. Sai ya ce musu, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Idan yau kuka min izgili, to mu ma akwai ran da zamu muku izgili. Yau idan kai wa mai riko da addini izgili, to gobe shi ma fal yawmal ladhina amanu minal kuffari yadhakuna zai zo. Akwai ran da muminai su ma za su yi wa kafiran dariya. Muminai suna shiga aljanna suna murmushi, fuskan suna kyalli, kafirai kuma wujuhuhum muswadda, alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin, fuskan su baki kirin kafirai. Saboda haka a guji ko kuma mu guji addu'an wanda aka zalunta. Kada ka yadda ka zama azzalimi, ka zama wanda aka zalunta. Kada ka yadda ka zalunci wani, ka bari a zalunce ka. Idan aka zalunce ka, nauyin baya kanka, yana kan wanda ya zalunce ka. Saboda ranar tashin kiyama ba zinari bale dirhami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda yake da wani mazlama, man kana lahu mazlamatun li akhihi, man kanat lahu mazlamatun li akhihi falyatahallalhu al-yawma qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun. Duk wanda yana da wani abin da ya zalunta na dan uwansa, to ya je ya nemi halacci a yafe masa ko ya mayarwa wanda ya zalunta hakkinsa, saboda ranar tashin kiyama babu zinari, babu dirhami, babu naira, babu dala, babu pound, babu euro, balle ka ce za ka bayar ka kwaci kanka. Ranar tashin kiyama babu komai sai ayyuka na gari na biyayya ga Allah da kuma saban Allah. Faman thaqulat mawazinuhu zai shiga aljanna, waman khaffat mawazinuhu zai shiga wuta. Saboda haka idan ka zo za ka yi wa mutum wa'azi, ka duba, wannan yana ɗaya daga cikin fuskoki na maratibul munkar ko kuma maratibu inkaril munkar, wato martaba, hanya da zaka bi, matakala da zaka bi wajen yi wa mutum wa'azi, wajen kwabansa daga aiki da yake na saban Allah. Idan ka zo kaga mutum yana aikata saban Allah, ka gani in yana aikata abubuwa da yawa, ka gani wanne ne ya kamata a fara da shi. Ka fara daga mafi muni. Misali, kana da mutumin da yake zina, yake shan giya, kuma yake shirka. Yana zina, yana shan giya, kuma yana shirka. Ka so yi masa wa'azi, to ta yaya za ka fara? Farkon abin da za ka yi shine sai ka fara da shirka. Ka fara da shirka, saboda shi shirka shine mafi girman zunubai. Ba wani zunubi da ya kai shirka girma, saboda shirka yana dawwamar da mutum cikin wuta. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Lalle duk wanda ya shirka to zai dawwama a cikin wuta. Allah ya haramta mishi aljanna kuma zai dawwama a cikin wuta. Wuta ce za ta zama makomarsa. Wuta ce za ta zama makomarsa. Sai ka fara daga shirka. Idan mutumin nan ya wato bar shirka ya koma tauhidi, zuwa wajen boka da yake yi, sihiri da yake yi wa mutane, saboda duk wanda ya yi wa wani sihiri To shi ma ya kafirta da nassin Alkur'ani: wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Duk wanda ya sihiri ya kafirta. Sihiri ne yake yi, zuwa wajen boka da yake yi, bautawa waliyai da yake yi, bautawa kaburbura da yake yi, wannan abubuwan sai ka kawar da shi, ka bayyana mai cewa wayannan abubuwan zai dawamar da shi daga wuta, ka bayyana mar hatsarin shirka, ka bayyana mar hatsarin haɗa Allah da wani, ka bayyana mar hatsarin yi wa wani sihiri, ka bayyana mar hatsarin riƙe wani abun bauta tare da Allah ko koma bayan Allah. Bayan ya fahimci tauhidi, ya musulunta, sai ka zo ka samu ka hana shi daga shan giya. Idan ka hana shi daga ummul khaba'ith, shan giya, sai ka zo ka hana shi daga zina. Me yasa? Saboda a matakin nan mafi muni, sannan wanda yake biye da shi, sannan wanda yake biye da shi, haka zaka yi inkarin munkari. Wannan yana daga cikin wato maratib na inkarul munkar. Sannan akwai maratib, hanyoyi ko mataki da za ka bi wajen wato inkari ko kuma kwaɓar mutum daga aikata munkari, daga aikata saɓo, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin littafinsa, ya ce kafin ka yi wa mutum inkarin saɓo da yake yi, kafin ka kwaɓe shi, kafin ka masa wa'azi, ya ce martaba na farko shine an yaghliba ala dhannika annaka idza ankarta hadha al-munkara an yahilla mahallahu ma'rufun. Ya zama mafi aglabiyan zatanka shine idan ka zo ka kwaɓi mutumin nan daga aikata saɓon da yake yi, zai mayar da gurbin wannan saɓon da aiki na yi wa Allah biyayya. Idan ya zama mafi aglabiyan zatanka ga wannan mutumin da yake aikata saɓo da kake so ka masa wa'azi, idan ka masa wa'azin nan, mafi rinjayan zatanka shine zai bar wannan aiki da yake yi na saɓo, ya zo ya mayar da gurbinsa da aikin yi wa Allah ɗa'a. Idan wannan ne mafi aglabiyan zatanka, to a nan wajibi ne ka hana shi. Martaba na biyu shine, janareton ya ƙi kunnuwa ne? Shine an yaghliba ala dhannika annaka idza ankarta al-munkara an yakhiffa al-munkaru. Ya zama mafi aglabiyan zatanka shine idan ka hana wannan saɓo, idan kai wa mutumin nan mai aikata saɓon nan wa'azi, zai bar wannan mummunan abin da yake yi, zai zo ya aikata abin da yake ƙasa da wannan. Misali, mutum ne yana zina, idan ka hana shi daga yin zinan nan, zai zo ya bar zinan, amma zai dinga kallon mata idan suna wucewa. Kaga a nan ya bar mafi girma, ya zo ya aikata abin da yake ƙasa da shi. Anan ma wajibi ne ka hana shi, saboda ka rage ɓarna. Martaba na gaba shine an ya tasawaya, ya zama idan ka hana mutumin nan daga aikata ɓarna, daga aikata saɓon Allah, zai aikata kwatankwacin abin da yake irin wanda ka hana shi.
Misali, wani ne yake aikata wani kaba'ira. Idan ka hana shi aikata wannan kaba'ira, kabira, zai zo ya aikata wani kabira idan ya bar wancan. Ma'ana, qad yatruku al-munkar, ta yiwu ya bar wannan kaba'ira ko wannan zunubi da yake yi, alladhi huwa waqi'un fihi, wanda shi ya riga ya dirmaya ya afkawa wannan zunubin yake aikatawa. Lakin yantaqilu ila munkarin yusawihi, mutumin nan zai tashi daga wannan zunubi da yake yi ya koma kan wani zunubi da yake kwatankwacin wanda yake yi. Anan zaka yi amfani da ijtihadinka, zaka yi amfani da ijtihadinka ka hana shi. Martaba na huɗu shine an yantaqila min munkarin ila ma huwa ashaddu wa anka minhu. Idan ka hana mutum aikata barna, zai hanu, amma zai je ya aikata abin da yake mafi girma. Abin da yake mafi girma a nan malamai suka ce haramun ne maka hana shi, haramun ne ka mishi wa'azi. Misali, mutum ne azzalimi tantiri, yana ƙwace dukiyar mutane, yana afkawa mutuncin mutane, sai aka mishi wa'azi ya daina afkawa mutuncin mutane, sai ya je ya fara kisa. Kun ga a nan an tashi daga mummuna an koma mafi muni. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce, amma guda biyun nan, martaba na farko guda biyun nan, wanda idan ka hana mutumin nan a galabiyan zatanka shine zai hanu, ko kuma idan ka hana shi ka mishi wa'azi a galabiyan zatanka shine zai bari, amma zai aikata abin da yake ƙasa da wannan wajen laifi, wannan shari'a ta yadda ka hana irin wannan mutumin. Amma na biyu fa, ma'ana na uku, wanda idan ka hana shi zai aikata kwatankwacin abin da ka hana shi, wannan mahallu ijtihad ne, kamar da na faɗa, za ka yi amfani da ijtihadinka. Idan akwai maslahan a hana shi, za a hana shi. Idan babu maslahan a hana shi kuma, za a bar shi. Amma na huɗu, wanda wahiyal khatira, wanda shine mafi muni, mutum idan ka hana shi aikata sabo zai je ya afkawa mafi muni. A wannan zaka bar shi ya aikata abin da yake yi. Ibn Qayyim rahimahullahu ya nakalto daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ya ce, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu yake cewa, marartu ana wa ba'd ashabi fi zaman at-Tattar bi qaumin minhum yashrabuna al-khamra. Ibn Taymiyyah ya ce muka zo muka wuce ni da wasu almajirai na, muka wuce ta mutanen Tattar Maghul, wanda suke kashe mutane, wanda suke karɓan dukiyar mutane, suke salwantar da dukiya, suke barna a ban ƙasa a zamanin Al-Khalifatul Musta'sim, har suka zo suka kashe shi ɗin nan. Ibn Taymiyyah ya zo yana wucewa shi da almajiransa, ga gungun mutanen Tattar suna zaune, ya shirabun al-khamra, suna shan giya. Fa ankara alaihim man kana ma'i. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ya ce sai wasu almajirai na da muke tare muna wucewa sai suka yi inkari, suka wa mutanen Tattar ɗin nan nasiha, suka ce me yasa su kuke shan giya? Ai shan giya ba halin kirki ba ne. Suka musu nasiha, suka musu inkari. Wa qultu lahu, sai na cewa wannan da ya musu wa'azi game da shan giya, inji Ibn Taymiyyah rahimahullah, sai ya ce wa wanda ya yi musu wa'azin nan su daina shan giya, ya ce masa: innama harrama Allahu al-khamra li'annaha tasuddu an dhikrillahi wa 'anis salah. Ai abin da yasa Allah ya haramta giya, saboda giya tana hana sallah da kuma ambatan Allah. Innama yuridu Allah, innama yuridu shaytan, afwan, astaghfirullah, innama yuridu shaytan. Allah ya ce abin da shedan yake so yayi shine an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, ya sanya kiyayya da fushi da kin juna tsakaninku sanadiyan giya, wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya hana ku ambatan Allah, wa anis sala, da kuma sallah. Haka Allah ya faɗa a cikin ayan Ma'ida. Sheikhul Islam rahimahullahu ya ce abin da yasa Allah ya haramta giya saboda yana hana sallah, yana hana ambatan Allah. Wa haula'i, su wa'annan tattar da suke shan giya, su kuma yasudduhumul khamru, giya yana hana su an qatlin nufus, yana hana su su kashe, su salwantar da rai, su kashe musulmai. Yanzu a nan su bar sallah, su bar ambatan Allah ya fi sauƙi akan su kashe musulmi. Me yasa? La zawalud dunya ahwanu inda Allah min iraqati dami imri'in muslimin. Duniya ta zama babu yafi sauƙi a wajen Allah akan ran mumini ɗaya ya salwanta. Kun ga in sun bar sallah, sun bar ambatan Allah, gare su su ta shafa. Amma in sun salwantar da rai fa, barnan ya koma kan wasu. Shi yasa Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, Sheikhul Islam, ya ce wa almajirin nasa da yake yi wa tattar wa'azi dan su daina shan giya, ya ce ka bar su su sha giyansu, ka bar su su sha giyansu. Kun ga wannan fiqhu ne, fiqhi ne, fiqhu da'awa ne wanda ba kowa zai gane ba. Wama yaqiluha illa al-alimun. Ba kowa zai gane ba sai malami mai ilimi wanda ya san jiya, ya san yau, kuma yana da hasashen gobe. Shi zai gane wannan. Kuma shi al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, kamar yadda yake da matakai, to haka nan yana da tsare-tsare. Na farko, musan cewa maƙasudin yin wa'azi shine wato yaɗa maslaha a ban ƙasa, yin gyara a ban ƙasa shine maƙasudin yin wa'azi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yabi wannan al'umma tamu, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, har zuwa ƙarshen aya. Kuma shi mai yin wa'azi ko da yaushe, wato ko da shi mai wa'azin nan an naɗa shi ne ko shi ya sa kansa, maƙasudinsa shi ne kawo gyara. Saboda haka wa'azin nan fa, kafin ka ce za ka tashi ka yi shi, dole ya zama kai musulmi ne. To kai ba musulmi ba, ina kai ina wa'azi? Ai addinin da kake kai ma ba za a karɓa ba, to za a karɓi wa'azinka ne? Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Aka Allah ya ce duk wanda yayi bege ya riƙe wani addini ba na musulunci ba yake bautawa Allah da shi, ba za a karɓa daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ran lahira zai tashi a tutan babu, asararre mai yin nadama. Kun ga wannan aya yana nuna mana cewa ashe wa'azi dole kafin ka yi shi ka zama kai musulmi ne, saboda wanda ba musulmi ba ko yayi wa'azi babu lada, amilatun nasiba.
Sannan dabit na gaba shine kafin ka yi wa'azi ya zama ka balaga, ka kai ga munzalin balaga. Saboda yaro wa'azi bai wajaba a kan shi ba a kowane mataki. A kowane mataki wa'azi bai wajaba a kansa ba. Shi yasa mafiya yawan malamai ba sa so yara su yi wa'azi, wai kai young sheikh ko kai waye, a'a. Ba wani young sheikh. In ka kai munzalin wa'azi ka yi. Annabawa alaihi salatu wassalam ba wa'azi suke ba? Ane budullaha wajtanibu tagut shine aikin annabawa ai. Kuma annabawa ba a aiko su sai sun kai wani mataki na shekaru. Annabin tsira sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 40. Mai Khulasatun Nurul Yaqin yake cewa walamma balagha al-arba'ina min umrihi ba'athahu Allahu bashiran wa nazira. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 40, sai Allah ya aiko shi yana mai bishara, yana mai yin gargaɗi wa mutanen da suka yi sabo, yana wiwa wanda suka yi biyayya wato bishara. Saboda haka sai hankalinka ya cika, sai ka kai munzalin balaga, wa'azi zai hau kanka, ka fara wa'azi. Kamar yadda sauran ibadu ma ba zai hau kanka ba sai ka balaga, haka wa'azi ma. Illa iyaka yaro idan yayi wa'azi ya aikata mandubi, za a bai wa iyayensa lada. Kamar yadda wata ta tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallama, tana da yaro da take riƙe da shi za su je hajji tare, ta tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallam ala hadha hajjun, akwai hajji ya wajaba ne akan wannan yaro? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake na'am walaki ajr. Eh, in yayi hajji ke kina da lada. To haka idan yaro yayi wa'azi za a ba wa iyayensa lada idan yayi daidai, idan yayi muwafaka. Amma yaro ya tashi ya zama yana wa'azi, yana wa'azi ga magari, wannan malamai mafi yawa ba su so ba, saboda hankalin shi shi bai cika ba. Kai da hankalinka bai cika ba, baka ma balaga ba, kana ɗan yaro mitsi-mitsi da sunan young sheikh, yaushe kai ka gyara kanka kafin ka ce za ka gyara manyan mutane? Ai ba zai yiwu ba ai. Sannan abu na uku shine ikhlasi. Wannan sharaɗi ne babba cikin sharuɗan dukkan ibadu da mutum zai aikata. Idan ba ikhlasi, kai mai wa'azi ba za a karɓi wa'azinka ba, saboda kana yi ne don a ce kana da ilimi, kana yi ne don a ce kana da fasaha, kana yi ne a ce ai duk Maiduguri ba kamanka, a duk Najeriya ba kamanka, duk arewacin Najeriya, duk Afirka, duk duniya. Kamar yadda wani ya ce, ina ganin daman wane, kai ina ganin daman Ibnu Abdul Wahhab, kai ko Ibnu Taymiya ina ganin damansa, wallahi sai kaza kaza. Ina ikhlasi a cikin irin wannan magana? Ko kuma wani ya fito ya ce duk ƴan izala ba kaza ba ne, ba malami a cikin su, in sun isa su zo su yi kaza. Wannan wani irin wa'azi ne wannan? Ba ikhlasi. Yana yi ne don ya birge, yana yi ne don ya birge. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce awwalu man tus'aru bihim naru jahannama yawm alqiyamati thalathatun. Mun sha karanta wannan hadisin a wannan majalisi. Farkon waɗanda za a hura wuta, za a fara sa su a wuta, su ne mutane uku. Ciki akwai malami wanda yake wa'azi ba don Allah ba. Imam Al-Albani ciki ƙarƙashin ta'aliki da yake yi wa wannan hadisin yake cewa ku duba mutane uku nan, kowanne yayi amfani da jari da yake da shi. Ai ba wani jari da malami yake da shi kaman ilimi, amma bai yi amfani da shi ta hanyar neman yardan Allah ba, sai ya tashi a tutan babu. Ba wani jari da attajiri yake da shi kaman dukiyarsa, amma bai yi ikhlasi ba, sai ya tashi a tutan babu. Sannan kuma ba wani jari da jarumi yake da shi kaman ƙarfinsa, amma ya je ya yi jihadi ba don neman yardan Allah ba, ya tashi a tutan babu. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma umiru an illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ba umarce su ba Su muminai, su musulmai, face fa kawai don su bauta wa Allah shi kaɗai, suna masu tsarkake zuciyarsu da niyyarsu wajen neman yardan Allah ɗin shi kaɗai, suna masu tsarkake addininsu don Allah. Allah subhanahu wata'ala yake yi wa annabin tsira sallallahu alaihi wa sallama da sauran al'ummu magana a cikin suratul Zumar, yake cewa: "Fa'budillaha mukhlishan lahu din, ala lillahi dinul khalis." Ka bautata wa Allah subhanahu wata'ala kana mai ikhlasi, kana mai tsarkake niyyarka, kana mai tsarkake addininsa wa shi kadai, shi Allah subhanahu wata'ala, kana mai bauta masa. Saboda haka rabauta na musulmi da malami da zai yi wa'azi, cikin abin da zai yi umarni ko ya hani, ya zama yana neman yardan Allah, baya neman duniya da shi, baya neman shuhura da shi, ma'ana baya neman a san shi, baya neman dukiya, yayi roƙo kai tsaye ko a fakaice. A'a, yana so a ji muryarsa a ko'ina, ya zama yana muryarsa ya je ko'ina. To kada ya zama haka, ya zama yana yi ne don neman yardan Allah, ya zama yana neman yardan Allah. Saboda farkon hadisin da muka karanta a wannan majalisi da muka fara, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Abu na gaba da mai wa'azi zai lura da shi shine ya zama duk abin da zai yi cikin wannan wa'azi da yake yi, ya zama wannan abin yayi muwafaka, yayi mutaba'a da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi cikin Alkur'ani da sunnarsa bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai. Saboda duk abin da za ka yi, idan baka yi wa annabin tsira sallallahu alaihi wasallama biyayya cikin wa'azinka ba, wa'azin zai tashi a tutan babu, ba za ka samu lada ba, wanda kake yi musu wa'azi ma ba za su amfana ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa cikin suratu Ali Imrana: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Kace musu, ya kai annabin tsira sallallahu alaihi wa sallama, idan kun kasance ku masoya Allah ne, to ku min biyayya, Allah zai so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Allah mai gafara ne, mai yawan jin kai ne, mai yawan gafara. Kun ga wannan ayan yana nuna mana cewa duk mai wa'azi wajibi ne ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karantar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yaki bid'a, ya yaki shirka, ya yaki dukkan gurɓataccen aƙida. Saboda wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shekarun da yayi cikin al'ummarsa yana mai ce musu: "Qulu la ilaha illallah tuflihu", ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Sai mai wa'azi ya dinga yawaita kwaɗaita wa mutane su san tauhidi, su san aƙida, su zubar da dukkan abubuwa da ba Allah ba wajen bauta, sannan su kama sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan da gaske ne kuna son Allah, kuna kira zuwa ga hanyar Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda ai da'awa suka yi suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma shi albayyinatu alal mudda'i ne. Ku kawo hujjan da cewa kuna son manzon Allah. Me hujjan ku? Gashi ba ku musu biyayya. Kullun yadda'i waslan li Laila wa Laila la tuqirru lahum bidhalik. Kowa yana cewa shi yana kusa da Laila, amma Laila kuma bata tabbatar da wannan. Kowa zai ce yana son Annabi, amma kuma aikinsa baya tabbatar da wannan. Albayyinatu alal mudda'i. Duk wanda ya da'awar yana son Annabi, to aikinsa ya nuna haka man. Idan aikinka bai nuna haka ba, da'awar baka ba komai ba ne. Yahudawa sun ce: "Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u." Sai Allah ya ce: Kul, ka ce musu, falima yu'adhibukum bi dhunubikum? In Allah yana son ku, ku ne abin soyuwa a wajen Allah, to me yasa Allah yake azabtar da ku in kun aikata zunubi? Eh, kun ga ba su ne masoya Allah ba. Haka wani in yau ya ce shi masoyin annabi ne, to ya aikata abin da annabin ya umarce shi. Saboda haka kai mai wa'azi, ka zam kana mai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin sunnoninsa da umarninsa, kuma kana hanuwa daga dukkan abin da ya hana mutane, ya hana al'ummarsa. Sannan mai wa'azi ya zama yana da ilimi, yana da ilimi akan abin da yake faɗawa mutane su aikata, yana da ilimi akan abin da yake hana mutane aikatawa kuma ba su umarni su aikata. Dole ka zama kana da ilimin wannan. Aliman bima ya'muru, aliman bima yanha. Yana da ilimin abin da zai ba da umarni a aikata, ya kwadaitar, yana da ilimi akan abin da zai hana mutane. Ba zai yiwu kai wa'azi ba ilimi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa qul hadhihi sabili, kace musu wannan shine tafarki na na musulunci. Kai annabi sallallahu alaihi wasallam, kace musu wannan shine tafarki na na musulunci, ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga hanyar Allah, ala basiratin, bisa ilimi, ana ni wa man ittaba'ani, da dukkan wanda ya bi ni. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ce wala yakunu amaluhu salihan in lam yakun bi'ilmin wa fiqhin. Mai wa'azi ba zai zama aikinsa karɓaɓɓe ne, salihi ne ba, face aikin nan ya zama yana ilimi. Aikin ba zai zama salihi ba idan aikin bai zama an gina shi akan ilimi da wato fahimtar addini ba. Kamar yadda Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ya ce, man abada Allah bi ghairi ilmin kana ma yufsidu aktharu mimma yuslih. Duk wanda ya bauta wa Allah ba da ilimi ba, to barnansa ya fi gyaransa yawa. Duk wanda kuma wa'azi bauta ne, duk wanda ya yi wa'azi ba tare da ilimi ba, to barnansa zai fi gyaransa yawa. Al-Imam an-Nawawi al-Hafiz, wanda muke karanta littafinsa al-Arba'un an-Nawawiyya, yake cewa cikin sharhi da yayi wa Sahihu Muslim al-Minhaj, yake cewa innama ya'muru wa yanha man kana aliman bima ya'muru bihi wa yanha an. Da dai mai wa'azi zai hana mutane idan ya kasance yana da ilimin abin da zai hana mutane cewa abin ba kyau ne, kuma in zai ba da umarni ya kasance yana da ilimi cewa abin da zai hana mutane ɗin nan abu ne da ba shi da kyawu, haramun ne. Amma ya ce Imam Nawawi ya ce wa zalika, wannan kuma yakhtalifu bi ikhtilafi shay, zai bambanta gwargwadon bambantan abin da zaka ba da umarni ko zaka hana mutane. Yace fa in kana min alwajibati adh-dhahira, idan abin da zaka ba wa mutane umarni ka kai musu wa'azi akan su aikata yana daga cikin abubuwa wajibabbu bayyanannu ne, ko kuma wal muharramatil mashhura, ko kuma abin da yake haramtattu sanannu ne. Yace kas salati was siyami waz zina wal khamr wa nahwihima, kaman sallah wajibi ne sananne, wani musulmi ne bai san sallah ba? Kai kafiri ma ya san sallah ai. Kuma za a tambaye su ranar tashin kiyama, ma salakakum fi saqar, za su ce ba mu zama masallata ba. Kafiri ma ya san sallah. Kaman sallah, kaman azumi, kun ga wannan abu ne da yake mashhuri, kowa ya sani, kana da kowa yana da ilimi, kowa zai iya ba da umarni akai. Kaman zina, kaman shan giya, ba wanda bai san wayannan abubuwan haramun ba ne. Zina, shan giya, sata da makamantansu, kowa ya san haramun ne. Wannan kowa zai iya yi. Fa kullul muslimina ulama'un biha, kowane musulmi yana da ilimi cewa wayannan abubuwan wasu wajibi ne, wasu kuma haramun ne. In kaga wani baya sallah, zaka mai wa'azi. In kaga wani yana shan giya, zaka mai wa'azi. Wannan a bayyane yake, kowa malami ne akai. Amma ya ce wa in kana min daqa'iqil af'ali wal aqwali wa mimma yata'allaqu bil ijtihadi lam yakun lil awami madkhalun fihi wala lahum inkaruhu, bal dhalika lil ulama. Yace amma idan abin ya zama cikin abubuwa daqa'iq, abubuwa na lungu-lungu, abubuwa da ba kowa ne ya san su ba, Ba kowa ne ya san abun nan mai kyawu ba, ba kowa ne ya san abun nan ba kyawu ba, rikitattun abubuwa, abubuwa very sensitive abubuwa. Yace wannan ya ta'allaka ga ijtihadi, manya-manyan malamai su za su yi bayani akai. Gama garin mutane ba su da mashiga, kada su yi shishigi akan wa'annan abun wajen ba da umarni ko kuma inkari. Wannan malamai masana su za su yi. Lokaci ya yi ko? To, abu na gaba da za mu yi bayani a kai sati mai zuwa shine alƙudura, iko wajen yin wa'azin. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo, duk mai nufinmu da sharri, namiji ne, mace ce, a ko ina yake, ya Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Allah ya kare mu da kariyarsa. Ba wanda ya gagari Allah. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu da kariyarsa. Allah muke roƙa, duk mai nufinmu da alkhairi Allah ka nufe shi da alkhairi. Duk mai nufinmu da mugunya daidai da ƙwayar zarra, Allah subhanahu wata'ala ya mayar masa da aniyarsa. Allah ya shiga tsakaninmu da shi. Allah ya shiga tsakaninmu da shi. Allah ya gama mana da shi. Allah subhanahu wata'ala ya gama mana da shi. Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya wadatacciya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya wadatacciya. Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita rayuwarmu, ya ƙara mana ikhlasi da san addini da kuma fahimtar addini. Iyayenmu da suka rasu Allah ya gafarta musu. Iyayenmu da suka rasu Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke da rai Allah subhanahu wataala ya ba su tsawon rai mai albarka tare da lafiya. Allah ya ba su tsawon rai mai albarka tare da lafiya. Iyalanmu Allah ya albarkace su. Zuriyar da Allah ya riga ya ba mu Allah ya albarkace su. Wanda nan gaba zai ba mu Allah ya ba mu masu albarka. Allah subhanahu wataala ya wanzar da zaman lafiya a jiharmu da ƙasarmu. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Duk mai buƙatu na alkhairi Allah ya biya masa. Allah ya biya wa kowa buƙatunsa. Allah subhanahu wataala ya gafarta zunubanmu. Idan kwananmu ya ƙare Allah ya sa muna daga cikin wanda za su cika da imani, su shiga illiyin, su shiga aljannar firdaus ranar tashin kiyama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.